Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi Allah wadai da matan da suka fice daga taron da uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu ta shirya a jihar Rivers. Wata ƙungiya a Zamfara ta yi watsi da kiraye-kirayen a ayyana dokar ta-ɓaci a jihar. Hukumar jin daɗin alhazai ta Jigawa ta ce ta aikewa da hukumar NAHCON ta ƙasa kuɗaɗen maniyyata aikin hajjin bana na jihar ta. Rundunar 'yan sanda a Gombe ta kama wani matashi da ake zargi da safarar makamai. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi, 6 ga watan Zulƙada, shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Mayun shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga cikakkun labaran. Ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi Allah wadai da yadda wasu mata suka fice a lokacin da uwar gidan shugaban ƙasa Bola Tinubu ta shirya taro a jihar Rivers. A wata wallafa da Wike ya fitar a jiya Asabar, ya ce hakan na a matsayin abin kunya kuma hakan wulaƙanta matar shugaban ƙasa ne. A yayin taron rabon tallafin da matar Tinubu ta shirya a jihar Rivers, mata sun watse a wajen taron don yin adawa da yadda aka dakatar da gwamnan jihar Siminalayi Fubara. Taron da uwar gidan ta Tinubu ta shirya an yi shi ne domin bayar da tallafi ga mata 500 a jihar. Sai dai sanarwar ta ce ta yi zargin cewa matan da suka jagoranci wasu mata a wato suka jagoranci wasu mata da aka tsige daga muƙaman mataimakan shugabannin ƙananan hukumomin jihar ne suka fice daga ciki. Wike ya ƙara da cewa rashin girmama duk wanda ke wakiltar uwar gidan shugaban ƙasa tamkar cin zarafin ofishin shugaban ƙasa ne. Hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Jigawa ta bayyana cewa ta aikewa da hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa NAHCON sama da naira wato biliyan 6 a matsayin kuɗaɗen jigilar maniyyata aikin hajjin bana na jihar ta Jigawa. Darakta janar na hukumar Alhaji Ahmad Labbo ne ya bayyana hakan a yayin da yake ganawa da manema labarai a wato a Dutse, babban birnin jihar. A cewar sa, hukumar ta raba tare da sayar da kason wato kujerun aikin hajji sama da 1,000 a wato na jihar ga ƙananan hukumomi 27 na dukkanin faɗin jihar. Labbo ya ƙara da cewa hukumar ta kammala dukkan shirye-shiryen wato shirye-shiryenta waɗanda suka bayar da dama wato waɗanda suka bayar da biza ga maniyyatan jihar, inda kuma a halin yanzu ake sanya ran tashin jiragen farko daga maniyyata aikin hajjin bana na jihar. Sannan ya buƙaci maniyyatan jihar da su kasance jakadu na gari ta hanyar kaucewa yin abin da za su ɓata wa jihar su suna da ma ƙasa baki ɗaya a lokacin da suke ƙasar ta Saudiyya. A ƙarshe Labbo ya jinjina wa gwamnan jihar Malam Umar Namadi bisa baiwa hukumar tallafi, wanda ya ce hukumar ta ɓullo da tsare-tsaren wato buƙatun alhazai daban-daban domin samun walwala a gare su. Rundunar 'yan sanda a jihar Gombe ta kama wani matashi mai suna Joseph Babari mai shekaru 25 wato mai shekaru 27 da ake zargi da aikata safarar makamai tare da wato harsasai. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Buhari Abdullahi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Sanarwar ta ce an kama mutumin ne a yayin wato an kama mutumin ne a jihar Taraba, kuma sun kama shi ne a ranar 30 ga watan Afrilun da ya gabata da misalin ƙarfe 11 na da wato 11:30 na dare.
A cewar sanarwar, wanda ake zargin ya fito ne daga garin Mai Katako da ke ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato, inda ya ce yana kan hanyarsa ta zuwa Karim Lamido da ke jihar Taraba. Rundunar ta ƙara cewa jami'an 'yan sanda a yankin Pero Change ne a ƙaramar hukumar Shongom ne suka kama shi. Wato Babari dai ɗan asalin yankin Bambur da wato Darufa a jihar Taraba ne, inda kuma kayan da aka kama suka haɗa da bindiga ƙirar gida, harsasai takwas, rigar yaƙi da kuma wato ƙunshin kayan tsafi a jikinsa. A binciken da rundunar ta gudanar, ta gano cewa an ɗauki matashin aiki ne domin wato da bashi naira 180,000 a matsayin na wata 2. Rundunar ta ce wanda ake zargi a halin yanzu na hannunta, tana ci gaba da gudanar da bincike a kansa. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran ranar ne tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla. To madalla, barkanmu da dawowa. Wata ƙungiya a jihar Zamfara ta ce kiraye-kirayen da ake yi ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya ayyana dokar ta ɓaci a jihar Rivers, hakan na a matsayin siyasa, rashin kishin ƙasa da kuma saɓa kundin tsarin mulkin ƙasa. Daraktan ƙungiyar, Dr. Sani Shinkafi ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar a birnin tarayya Abuja. Shinkafi ya bayyana cewa kiraye-kirayen na a matsayin wani yunƙuri na hana zaman lafiya da tayar da wato na zaman lafiya da tayar da hankula a jihar. A cewar sa, an shirya hakan ne domin sanya jihar a cikin rikice-rikicen siyasa don ganin hana gwamnan jihar Dauda Lawal gudanar da mulkinsa yadda ya kamata a jihar. Shinkafi ya yi Allah wadai da waɗanda ke gudanar da wato da ke ɗaukar nauyin matasa wato da ke ɗaukar nauyin matasa domin ganin an ayyana dokar ta ɓaci a jihar ta Zamfara. Kawai wato a jihar ta Zamfara kamar yadda aka ayyana a jihar Rivers. Yana mai cewa babu kamanceceniya ko kaɗan tsakanin halin da ake ciki a jihar Zamfara da jihar Rivers. A nan kuma mutane 11 ne suka rasa rayukansu a wasu hare-hare da aka kai wasu ƙauyuka a cikin ƙananan hukumomin Sabon Birni da Gwadabawa da ke jihar Sokoto. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, Zagazola Makama, ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya Asabar. Majiyoyin na tsaro sun bayyana cewa lamarin ya faru ne a ranar Juma'ar ta gabata da misalin ƙarfe 7:30 na dare. Matasan wato Makama ya ce maharan da suka zo a babura sun kai hari ne a ƙauyen Satiru, inda suka buɗe wuta tare da kashe wasu mutane biyar. Bayan kai harin a Satiru, sai suka wuce ƙauyen wato Kunkurus, inda daga bisani nan ma suka sake buɗe wuta da tare da hallaka wani mutum ɗaya. Daga bisani kuma suka sake wucewa ƙauyen Shadawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni, inda suka buɗe wuta tare da hallaka wasu ƙarin mutane biyar. Bayan kai harin, jami'an tsaro na ci gaba da tabbatar da tsaro a yankunan. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.